Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Sunana Aminu Zakariya, wanda kuka fi sani da Aminu AZ. Ku daure ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu idan yanzu ne farkon zuwan ku. Idan kuma kun riga kun danna, da Allah ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo da sharing ɗinsa. Za mu kawo wasu abubuwa guda uku wanda suke sanya mutum saurin tsufa kuma su lalata masa jikinsa, su lalata masa lafiyarsa. Ba zai taɓa kasancewa cikin ƙoshin lafiya ba matuƙar ya dimanci waɗannan abubuwa. Mai sauraro, zan so ka saurara ka ji waɗannan abubuwa. Abu na farko shine yawan shan kayan maye. Hakika duk mutumin da ya kasance yana yawan shaye-shaye, duk dai wani abubuwa na shaye-shaye, duk wanda ya kasance yana shan irin waɗannan abubuwa na kayan maye, to tabbas lallai zai saurin tsufa kuma ba zai taɓa zama cikin ƙoshin lafiya ba, domin ko da yaushe zai dinga kasancewa cikin yanayi mara daɗi a jikinsa, wanda har hakan yake bayuwa ga jikinsa komai ya saki da wuri, ma'ana ya tsufa lokacin da shekarun da ya kamata ya tsufa bai yi ba. Duk wanda ka sani yana yawan shaye-shaye, in dai ka tsaya ka kalle shi, to tabbas za ka ga alamun ya fara tsotsofa, ya fara tsofewa. Wannan tasirin shaye-shaye ne. Hakika shaye-shaye mummunan abu ne, bayan cuta ga lafiya, bayan lalata dukiya, bayan saɓa wa Ubangiji, sannan wannan sakamako zai biyo baya. Hakika yawan shaye-shaye yana matuƙar sanya mutum tsufa da wuri kuma yana janyo wa mutum lalacewar jiki, ma'ana rashin lafiya a kodayaushe. Sai abu na biyu, yawan jima'i. Ko da kana da aure, yawan saduwa da iyali, nan da nan jima'i, to haƙiƙa shi kanshi wannan yana kawo saurin tsufa, kuma shi kanshi jikinka zai kasance ba ƙarfi ko da yaushe. Masu yawan nema-neman mata, tabbas wannan ƙalubalen ku ne. Akwai mutanen da za ka ga yadda ka san ɗan akuya, wani yau ya kwanta da waccan, gobe ya kwanta da waccan, da daddare ya kwanta da waccan, saboda ya samu damammaki. To haƙiƙa kana matuƙar illatar da jikinka ne da lafiyarka, kuma tabbas matuƙar ka dimanci wannan, to ka shirya wa tsufa da wurwuri, ka shirya wa lalacewar jikinka da wurwuri, baya ga saɓon Ubangiji da kake aikatawa. Idan kuma matarka ce, to tabbas ka rage, ka rage, ka rage, ka rage, domin idan yayi yawa ga illar da yake jawowa, sannan kuma ba za ma ka samu cikakkiyar gamsuwar da kake so ba matuƙar yayi yawa sosai yawan yin da kake yi. Sai abu na gaba shine yawan ciye-ciye. Haƙiƙa yawan ciye-ciye, ma'ana dai yawan ciye-ciye, ka ga me wannan ka ci, ka sai wancan ka ci, kana yawan zuba wa cikinka abubuwa kala-kala. Shi kuma jiki abin da yake so, musamman cikinka, idan ka zuba masa abinci ka ci ka ƙoshi, to ana buƙatar sai wannan abincin ya narke. Matuƙar ka kasance kana yawan ciye-ciye, ka ci wannan bai narke ba, ka ƙara cin wannan shi ma bai narke ba, ka ƙara ɗorawa a kai, kana gajiyar da jikinka ne wajen narka wannan abincin. Sunana Aminu Zakariya, wanda kuka fi sani da Aminu AZ. Ku daure ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu idan yanzu ne farkon zuwan ku. Idan kuma kun riga kun danna, da Allah ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo da sharing ɗinsa.